Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum, wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ni da Matata, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya ce, me kike nufi da tabɗijan? Ta ce, to na ga dai ka san gobe zan tafi gida wanka, kuma ka zo mini da zancen yara. Ya sani tun kafin ta haihu take zancen zuwa gida wanka, don Umma ce ta kafe akan haka, saboda su samu ko 50,000 ta haɗa kafin ta yi 40, amma shi ne zai kawo mata yaran kishiya. Salisu ya ce, ni wallahi ba son zuwa gidan nan naki nake ba, tunda kin ga ita yanzu ta tafi, ni kuwa ba biko zan je ba, don wulaƙancin nata ya fara yawa, gara ta zauna a gidan ta ɗanɗana tukunna da ƙafarta za ta dawo. Amira ta taɓe baki, ita ma za ta so hakan, amma sai idan ba ita ce za ta riƙe masa yara ba. Ta ce, to ai kuwa ba zai yiwu a ce haihuwar fari ban samu hutu ba. Ita fa mai zuwa wankan nan daga gobe za ta daina, to ya zan yi? Ga aikin gida, ga ɗawainiyar jarirai, ga kuma waɗannan abubuwan da ka kawo mini. Sai dai ko za ka nemo mini wacce za ta dinga yi mini hidima, ka ga ko a ɗakin babarsu sai ta zauna, tunda ita ba a san ranar dawowarta ba ko? Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, ni kam idan ba ƙauye zan tafi ba, a ina zan samo miki mai zama? Ga su nan dai kafin goben na yi shawara. Ta ce, to ka kai su gidan Hajiya mana. Ya ce, ai kar ta ce ke kin gaza, shi ya sa. Ya faɗi hakan don baya tunanin Hajiya ma za ta riƙe ta ta daɗin rai, kuma ba lallai su samu kulawar da yake buƙata ba. Ga Hajiya ba ta zaman gida, wuni take yi, ta yi nan ta yi can, sai dare ta kwanta ta ce ciwon ƙafa. Ya ce, Allah ya kai mu goben, za mu yi shawara da ita. Ya kalli yaran sun takure a gefe suna raba idanuwa, suka ba shi tausayi, amma ya za su yi, uwarsu ce ta ja. Ya ce, kun ci abinci? Suka ɗaga masa kai. Ya ce, za ku ƙara? A tare suka girgiza masa kai alamar a'a. Ya ce, to za ku kwana a nan, kun ji ko? Nan ma suka gyaɗa kai. Amira ta ce, to ai da ka yi musu shimfiɗa a ɗakinsu, tun da dama ta saba barinsu su kaɗai ta kwana a ɗakin miji. Ransa ya ɓaci ya ce, a'a, ki musu shimfiɗa a nan, ta ya za a bar su su kaɗai? Idan wani abu ya faru cikin dare fa? Ta ce, to ka ɗauko musu abin shimfiɗa, don nawa duk a wanke suke, kar su yi mini fitsari. Hmm kawai ya ce, ya buɗe ɗakin nasu, ya ɗauko musu abin shimfiɗa, ya kawo mata a falo, ta musu shimfiɗa, ta sa suka fita suka yi fitsari suka kwanta. Sannan ya fita ya zauna a ƙofar gida, ransa babu daɗi. Ita kuwa ganinsu a falon ma wani baƙin ciki take ji mara misali. Ta ja tsaki ya fi cikin carbi. Can Kausar ta ce, yaya ruwa, don yaya take cewa Na'ima. Na'ima ta tashi zaune ta ce, anti ruwa za mu sha. Amira ta ce, ubanki ke da ruwan munafuka, har da wani anti, sai yau kuka san anti, da kullum ana yi muku huɗubar zagina, ko gaishe ni ba ku taɓa yi ba. Kausar da ba hankali sanin abin da yake faruwa ta yi ba, ta ƙara cewa, yaya ruwa zan sha. Amira ta ce, ke buhun ubanki, yau ga 'yan iskan yara marasa mutunci. Salon ku sha ruwa ku saka ni wanke kayan fitsari. Na'ima da ita ma take jin ƙishirwa sosai, ta ce, wallahi ba ma fitsari a kwance. Ta ce, kuka ƙara magana sai na murɗe bakin gadon nan, gadon rashin bakin rashin kunya. Shegu in dai ya ce sai na riƙe ku, uwarku za ku ci da mai da yaji, gayyar tsiya kawai. Ta saka sakata ta shige ɗaki.
Babu daɗewa bacci ya ɗauke su, wani wahalallen bacci suka yi saboda sauro, babu net, babu maganin sauro, ga ƙishin ruwa da suke ji, don dama suna da shan ruwa har tsakar dare farkawa suke yi su sha ruwa. A ɓangaren Safiya, tana tafe kafin ta ƙarasa titi, tana ta tunanin yadda rayuwar aurenta ta yi juyin waina lokaci ɗaya. In dai haka kishiya take, ba ta fatan ko 'ya'yanta su zauna da ita. Gefe guda kuma tana ganin kishiyar ma hali ta tarar, don abin da ya faru yau ai bai shafi kishiya ba, laifin shi ne. 'Yan uwan shi ba sa son ta sam, sun fi so su ganta cikin tozarci da ci baya a rayuwarta, kuma Allah bai amince ba. Banda wulaƙanci, ta ya zai ce kar ɗan uwanta ɗaya tilo ya yi mata kyauta? Bayan ta shiga a daidaita sahu gidansu ta wuce kai tsaye, cikin jin kunya ta shiga gidan. Ita da tun da ta yi aure tsawon shekarun nan ba ta taɓa yin yaji ba, amma ga shi canjin yanayi ya sa ta yi yaji har sau biyu a wata ɗaya, duk saboda ya ƙara aure. Ta yi sallama tsakar gidan babu kowa, daga ɗaki Umma ta amsa, sannan ta fito turus ta ce, "Safiya ce a daren nan?" A sanyaye ta ce, "Ni ce Umma, ina wuni?" Umma ta ce, "Kuma dai abin bai ƙare ba kenan." Daidai nan Baba ya fito don tun da ya yi sallar isha'i yana kwance saboda zazzaɓi da yake yi. Ta ce, "Baba, ina wuni?" Ya ce, "Safiya lafiya? Ina yaran?" Ta fara hawaye ta ce, "Suna gida." Umma ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa suka zauna. Baba ya ce, "Me ya faru kuma Safiya?" Ta share hawaye ta faɗa masa duk yadda aka yi. Baba ya ji babu daɗi ya ce, "Yau ga zancen banza. To shi kuwa Salis ko dai ya manta tsakaninku da Aminu ne? Hauka ake yi da za a ce ya daina hidimta miki? Idan bai yi miki ba waye zai miki? Wa ya san gobe? A yau idan na kwanta dama shi kuma zaman naku ba a samu daidaito ba, kina da inda ya fi gidan Aminu ne?" Umma ta ce, "Wallahi babu gaskiya, Salisu ya mana bazata. Ni fa shi ya sa dama can ban so auren nan ba. Duk inda dangin miji suka ce babu kai to kar ka shiga. Amma suka dage, yanzu ga irin ta nan. Wancan zuwan naki ɗan aiken da na yi miki nan wani ya aiko babarsa ya ce idan kin gama idda na ce ai da aurenki." Cikin fushi Baba ya ce, "To ke kuma akan me za ki aike ta? Kar a sake aikenta." Safiya ta tashi ta shiga ɗaki. Baba ya ce, "Zauna, ai ba mu gama ba." Ta dawo ta zauna. Ya ce, "Salis ba shi da dalilin da zai ce Aminu ya daina miki hidima, amma ke kuma ba komai idan aka yi ake kwaso a tafi gida ba." Ta ce, "Baba shi ya ce na tafi gidan Yaya Aminu na zauna kuma na bar masa yaran shi." Ya ce, "To shi kenan, gobe dai na ji ƙarin bayani daga bakinsa. Je ki kwanta." Ta je ta gyara ɗakinta ta kwanta. Wannan karon har da net ta ɗauko, sai kuma ta tuna su yaran ko yau a ina za su kwana? Ko za a saka musu net ɗin? Ta sauke ajiyar zuciya. Tana son Salisu har yau har kuma yanzu, amma yanzu ta fara sarewa. Ta fara tunanin dole sai ta yi nesa da shi zai gane shi ma bai daina son ta ba, bai daina tsoron rabuwa da ita ba, kamar yadda ita ma har yau tana jin rabuwa da shi ba mai yiwuwa ba ne. Idan ta rabu da shi, anya za ta iya rabuwa da 'ya'yanta mata har biyu? Wa zai riƙe mata su? Amira za ta iya kuwa? Idan ta riƙe, wace tarbiyya za ta ba su? Dole za ta koma ko don 'ya'yanta, amma akwai buƙatar ta daure na wani lokaci ta ba su iska. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke ta cike da kewar 'ya'yanta. Shi ma Salis a nashi ɓangaren tunani ya dinga yi mai zurfi ma kuwa, har yau yana son Safiya, amma halayen da ta tsiro da su ne suke ɓata masa rai. Tun da ya ƙara auren nan gaba ɗaya ta raina shi, ya ga da babu abin da Aminun nan yake yi mata, sai yanzu zai ce wai har sutura zai yi mata saboda ya haɗa shi da matarsa. A ce shi ne yake yi mata, kuma saboda raini ya ce kar ta tafi, amma ta kafe sai ta tafi. Shi ya yi zaton ma idan ta ji ya ce a bar yaran za ta fasa tafiya saboda tausayinsu. Ashe zuciyarta ta bushe, yanzu ya zai yi da yaran nan? Ya yi alƙawarin ko shekara za ta yi ba ta dawo ba, ba zai neme ta ba.
Kuma ba zai ba ta yara ba, sannan ba zai sake ta ba. Ita kuma Amira idan ba ta kiyaye shi ba a kan yaran nan sai sun samu matsala, don ya ga kamar tana yi musu kallon wulaƙanci take yi musu. Washe gari da sassafe Na'ima ta fito ta kwankwaɗi ruwa, ta taso Kausar ma ta sha, sannan ta zuba musu ruwa a buta suna alwala. Amira ta fito ta daka musu tsawa, "Don ubanku ku tashi daga nan." Salis da yake kallon su ta windo cikin tausayawa tun lokacin da suke shan ruwan ya fito ya ce, "Kamar ya su tashi?" Don ya lura alwala suke yi kuma daidai babu kuskure, abin sha'awa ya bashi. Amira ta ce, "To a kan me za su tarki wasan ruwa da sassafe sai ka ce 'ya'yan agwagi?" Ya ce, "Eh, ni da uwarsu ai agwagi ne dama, ni suka gado, kai ku yi alwalarku." Ya faɗa yana kallon yadda suka bar butocin duk sun firgice. Ta shiga kicin fu tana huci, da suka gama ya ce su shiga ɗakinsa. A nan suka yi sallah. Na'ima ta ce, "Abba, yau za ta dawo?" Ya ce, "A'a, ba yanzu ba, sai an daɗe ba gani ba, za mu yi zamanmu." Suka gyaɗa masa kai ransu babu daɗi. Da ta gama haɗa abin karyawa ta shige ɗakinta. Ya ji shiru, ya ji shiru ba ta kawo musu ba. Ya je ɗakin ya ce, "Amira, ina abin karyawanmu?" Ta ce, "Ikon Allah, ka manta yau kwanan Safiya ne?" Shi ma da mamaki ya ce, "Kar fa ki raina mini hankali, ai kin san ba ta nan, kuma na ce miki ban san ranar dawowarta ba ko? Ko kuma idan ni ba za ki ba ni ba, su yaran fa?" Tana ɓata rai ta ce, "Bari na gama abin da nake yi tukuna." Ya ce, "Kar ki gama, ki dawwama kina yi." Ya fice ta bi shi da harara, wanka ya yi musu, ya buɗe ɗakin ya saka musu kaya. Sannan shi ma ya leƙa ɗakin nata ya ce, "Kayan miya da me da me za a kawo muku?" Ta ce, "Shi ne kawai. Fita za ka yi ne?" Ya ce, "Eh, akwai matsala ne?" Ta ce, "To ni fa ana gama soya naman nan zan tafi gida." Ya ce, "Kar ki tafi, sai na yi shawara tukuna." Ta ce, "Kamar ya shawara?" Bai kula ta ba, ya haɗa kansu suka tafi gidan Hajiya. A hanya ya tsaya ya sayi biredi da ƙosai ya tafi da shi. Bayan sun gaisa ya miƙa mata ya ce, "Hajiya, akwai shayi kuwa?" Ta ce, "Akwai shayi, lafiya na ganka da yara kana neman shayi?" Ya ce, "Hajiya, ai jiya saboda na mata magana a kan kayan da ta saka ta ce yayanta ne ya mata. Na ce ta faɗa masa kar ya sake yi mata haka. Shi ne ta yi fushi ta tafi ta bar yaran." Hajiya ta ce, "Oh, wannan yarinya da kiciniya take. Ai sai ta yi ta yi ta tafiya. Yau wata uwa za ta samu a gidan nasu?" Ta ɗauko filas da kayan shayi ta miƙa masa tana cewa, "Ita Amira ko ruwan shayin ba za ta iya dafawa ba?" Salisu ya ce, "Hmm, ƙyale ta Hajiya, cewa ta yi ba ranar kwananta ba ne yau." Hajiya ta riƙe haɓa ta ce, "Shi ya sa ba za ta ba ku shayi ba?" Bai ce komai ba suka fara karyawa. Da suka gama ya ce, "Hajiya, ga yaran nan anjima zan kwaso kayansu." Ta ce, "Kai dawo baya." Ya dawo. Ta ce, "Yanzu ni za ka bari da wahalar yara, ina fama da ciwon ƙafa." Ya ce, "To ni ina zan kai su? Ita yau za ta tafi gida wanka, ni kuma ina kasuwa, ya zan yi?" Ta ce, "Haka ne, to shi kenan, idan ta gama wankan sai ka maida su can ta riƙe 'ya'yan mijinka, ai naka ne." Ya ce, "Ai na san ma ba za ta dawo ba kafin Amira ta dawo, don na san ba iya zaman gidan za ta yi ba." Ya tafi kasuwa bayan ya aika mata kayan miya. Wajen azahar Amira ta kira shi don lokacin an gama rabon nama kuma ta shirya tsaf sai tafiya gida. Ya dawo gidan ya ba ta 5,000 da kayan shayi, ya ce zai aika mata da kayan abinci gidan. Ta ba shi nashi kason har da na Safiya. Ana sallar la'asar ta tafi gida. Shi kuma ya aika wani yaro da naman Safiya da 5,000 ya ce ya kai mata. Baba yana gida aka kawo aiken. Ya kira Salis a waya. Bayan sun gaisa ya ce, "Mene ne ya haɗa ku da ƙanwar taka?" To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Mun gode.